Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wani sabon faifan bidiyo da kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya gaggawan sakowa cikin gaggawa, musamman ma dai a irin kalaman da wato Sheikh Yusuf Asadus Sunnah ya yi akan cewa sun kai wa Bello Turji ziyara, kuma kazalika Bello Turji a shirye yake domin ya mika makamansa domin a zo a zauna a yi sulhu. Kuma kazalika dai ya saki wasu mutum 32 da ya garkuwa da su, wanda akalla sun kai kusan sama da watanni 4 da suka yi garkuwa da su. Sai dai kuma jim kaɗan bayan hakan ne dai kuma a ƙara jin shahararren kwasam kawai sai a ƙara jin wato shahararren malamin nan daga yankin jihar Sokoto wato Sheikh Murtala Bello Sokoto, shi ma dai ya sako wasu bidiyo inda ya yi wa wato malamin addinin musuluncin martani akan cewa babu wani magana da 'yan bindiga suke so a yi, kuma kazalika ƙarya ne. Shine jim kaɗan kuma sai a ga kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya dai sako wannan sabon bidiyon, kamar yadda masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyo da kuma irin kalaman da kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla yake a cikin wannan bidiyon. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shi ne farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, a dai mu saurara ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allah dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allah. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai yi da gane ni ba sai yi da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allah ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau, muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allah al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah. To dama yan uwana musulmi ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da yake zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane kuɗan da ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa je ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah ya kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala mu da yake wa baka fata Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3. Faɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka, ka fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki ba ƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mutu, a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo ko sai ka zo ka ga inga muke. Kullum kana ce ma jami'an tsaro kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan nan ya kira ka? Ashe ka ma ɓarawon ne ke. A saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka isa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170? Abinda dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa ƙaton ya kujera. Shi ne kawai kakawa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya ke mu, to da mi zai haƙan mu? Mu 'yan ƙasar gani, ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani.
Ai ita wannan guguwa Allah a tare da ita. Shi na an ka samu yaren 'yan siyasa sun koyo, to mu ba za mu yadda a soki wane ba. Ku diba haku ga bayani na ni. Nice taro an kai Kaduna da Kaduna An ka tashi an ka yi Shinkafi da Shinkafi an ka yi wurin Turji. Waɗanga hoda sun kasa an ka yi taro an ka tafi Shinkafi da Shinkafi an ka yi wurin Turji, suna ka tai muna ƙarya suna cewa a kawo Turji ko mace ko raye, suna nan suna biɗace ruwa jallo. Ashe ƙarya ta suka yi, dama sun san inda yake kuma sun san yadda aka yi waya da shi. To da sun ka tashi kuma sai ya zama mallaman da sun ka ɗauka bobayina. Don wallahi duk wanda ya to sai ya tabbatar da abin da Murtala Asada ya ce. Sai ga ɗaya daga cikin wanda a cikin tahe yana hudin in ba a sani ba dan nan da mun ka tashi Kaduna sai Shinkafi da Shinkafi sai wurin to akan maka Allah missa baka faɗi tun sadda kun ka zo ba. Da ranar da sun ka zo zuwa ranar da ni yi maganar an yi wata guda da zuwan farko, amma kun ka ɓoye ba ku faɗi ba, ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Muna roƙon Allah duk abin da kuke kitsawa Allah shi tona shi, Allah shi bayyana shi. Shi yasa kaga an ɗauko waɗanda ake so su mai da martani, kaga malami kamar ɗan tauri yana zanzana, ni an kai wai an soki Nuhu Ribadu, ba Nuhu Ribadu an ka soka ba, Ardo an ka soka. Na rance da Allah babu wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa arewacin Najeriya da za mu fahimci yana zalunta wannan al'umma mu kama baki. Don haka magana za a yi ma ni wallahi bai iya magani na. Wallahi gobe a cewar haka ina cikin kabari ni buƙata ta ta biya, don ba wani abu da ni gani wanda nika ganin ba daidai na ba wanda ban iya magana akai ne, babu shi. Amma abin da ya kamata ku gane shine Turji an aika mai sako, kuma shi da kai ne ya hito ya huɗu an aika mai sako, kuma ya yi da sako ya ce dan sako na duk duniya ta ji wannan. Amma kun san abin mamaki, abin mamaki a samu malamin addini da ƙarya. Sai yan siyasa sun kasa malamin yayi ƙarya. Kun san ƙaryar da yayi? Sai ya ce Turji yayi mi? Turji yayi saranda. Muku ga ana ta yadawa ba? Turji ya aje makamai. Wallahi duk wanda ya ce muku Turji ya aje makamai, in kuna bi dan Musailamatul Kazzabu a wannan zamani ku rubuta shi, shi Allah ba farko. Turji bai aje makamai ba. In kuma akwai wanda ya ce Turji ya aje makamai, shi hito da shi da Murtala Bello su tattauna akan matsalar. Kusa abin da ka faruwa, su fa waɗannan da an riƙe da kujerar tsaro, wani abu ya faru an ka tura an ka zo da nuhin a kai ma Turji hari. Kun san abin da ya faru kwanan baya wanda Turji ya kashe su Bashari Maniya. Operation na an ka shirya, su kansu waɗanda sun ka ta operation ɗin Murtala Asada ya tattauna da su ya faɗa musu kuskuren su. Ka san kuskuren da sun ka yi? Ɗan ta'adda bai da amana. Dama faɗa suka yi tsakaninsu da Turji, Turji ya kashe dullu mai gidansu, sai sun kaga ba su ima Turji, sai sun ka ce sun tuba, amma ba su ba da makamai ba. Murtala Asada ya ta faɗa haka ko bai faɗi ba? Shi marigayi Bashari ma ne yana da ƙane uwarsu guda ubansu guda da ake kira ɗan mai gari, shi yana can daji, sai kwashe makamai ne ya bashi. Don haka ya ce ya tuba, nan Sakkwato an ka sai musu gida, gidan na san shi kuma na yi ta bayani akan suna nan Kasarawa. Kuna fahimta? Don haka sai an ka kama mi yana tare da jami'an tsaro. Wannan operation din da za a yi sai ya kira wasu ɗaiɗaiku ya faɗa musu, ina da voice ɗin da ya tura musu. Kuna fahimta? Ya ce musu za a hito operation, don haka a faɗa ma wani da wani su kauce su, shi kawai waye ka son a kashe wanda ya ka faɗa da shi. Don haka su ko sai sun ka faɗa ma sauran ƴan uwansu an kai musu kwanton ɓauna. To wannan operation da an ka zo, shi Turji ya yi musu kwanton ɓauna ya kashe su. To kashin da ya musu ya amshi wasu makamai hannunsu. Kun san abin mamaki? Su Malam Nuhu Ribadu da shi wannan sanatar da kun ga mutane na rawar jiki kamar ƴan tauri wai an soke shi. Kun san abin da ya dame su? Makaman da Turji ya amsa ga waɗannan mutanen. Shi yasa kun ka ji ana haɗin waɗanda an ka ba makamai na ƙwarai sun ka kasa, balle ku wai a nuna muku ƴan ta'addar ƙarfi gare su ba a yi musu. Na rantsi da Allah ƙaryata, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Don haka ana son a amso makaman, sai an ka yi magana da Turji za a turo mai shi na an ka zo. Zuwan farko da sun ka yi, an ka tallabe su, an ka tahi da su har wurin Turji. Bayan an zo an ka tattauna da shi, ya ɗauki bindiga guda cikin bindigogin da an ka amsa da su Bashari Maniya wanda suka azawa ga mota, ya kwara basuwa irin da ga an nuna wai, amma sai ga malamin addini wai an tattauna da Turji wai cikin condition ɗin da an ka basuwa har ya fara ba da makamai ne. Akwai makaryaci irin wannan? Akwai makaryaci irin wannan? To su baka abin da za su baka. Kuna fahimta? Don haka makaman su Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce torar da sun kai wannan zuwa Turji bai koma kashe kowa ba. Don Allah ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Ya ci. A'a, ai ba ra'ayi ne na ba, su da an riƙe da kujerun tsaron su ka ce mai a ce kaza, shi ko ya tawo ya ce kaza, saboda su ba su bambanta shi da akukuturu ba. Abinda an kai mai talqini shi zai tahowa ya faɗi. To in baka sani baka sani ba, ku yi sati guda da zuwa ba, mota ta tashi da Shinkahi koma tana ɗauke da muturan 26, ta taso ta kawo nan gada Kuceri, kahin a kai wanzamai Haka Bello Turji yasa an ka kwanta ma motar nan, an ka buɗa ma wuta, an ka kashe mutum takwas ciki, mutum 18 sun ka jikkata, an ka ɗauke su an haka su asibiti. Akwai motoci guda biyu su ma ya kwashe yayi daji da su. In baka sani ba, bincike mutanen Shinkafi su baka labari. In su Nuhu Ribadu, su Shehu Buban da kuke kariya sun yi muku ƙarya, sun ce muku ai Turji ya kiyaye alƙawali, ka bincika ka jiya. Sannan da shekaran jiya da jiya har yau sai da Bello Turji ya kashe mutane. Har yau ɗin nan sai da Bello Turji ya kashe mutane. Nan Isa akwai Yusuf mai caji, da Isa ya tashi zena Shinkahi jiya da sahe, aka Bello Turji yara ne sa yara ne sun haka shi, sun haka shi. Gawa tana nan yanzu haka ba a ko gama magana ta'aziyya ba gida ne, wai ga wani yana ce ma duniya wai Bello Turji ya kiyaye alƙawali, to ranar da sun kai bai koma komi ba saboda ya hi kowa zama babban baɗi. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Na nuna muku shi ma wani bawan Allah da ake kira Alhaji Muhammad Sani. Kun san abin da ya faru, Alhaji Muhammad Sani Suleiman, aka su Turji sun ka tare shi, shi ma sun ka halbe shi. Ga malami nan cikin Marnona, Malam Isiyaka Marnona, malamin addini. Don abin mamaki wai shi ho wannan malamin shi na wai ya hito yana cewa ta'addancin 'yan sa kai ya hi ta'addancin 'yan bindiga. Na rance da Allah ko shi ya san ƙarya ya kai. In ka ambaci 'yan sa kai sun kashe mutum biyu cikin gari, wallahi sai na ambata ma mutum 50 da 'yan ta'adda sun kashe garin nan. Amma saboda rashin sanin Allah, wai ta'addancin 'yan sa kai ya fi nami, ya fi na 'yan bindiga. Kun san dalili? Ba abin mamaki na ba. Akwai wasu da an ka ɗauka cikin harkar sun buɗe wa da aikin yake. Su Nuhu Ribadu sun yi wannan kwamiti na don a yi musu aiki. Saboda haka ake taro lokaci lokaci Kaduna suna ba da 200,000. Duk wanda kaga yana zanzana wallahi dubu ne ɗari biyu na sha kariya. Don Allah in malami ya koma don 200,000 yana iya rufe idanu ya ƙi gaskiya bai lalace ba. Don shi manzon Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Akwai fitinu kamar yankin dare mai duhu. Mutum zai waye gari yana mumini kafin marace ya zama kafiri, ya kai marace yana kafiri kafin safe ya zama, ya kai marace yana mumini kafin safe ya kafirta. Shahid a cikin hadisin sai manzon Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Ya yadda ya sayar da addini ne da 'yan taskoki na duniya. Na rance da Allah su Nuhu Ribadu sun yi ganin girman 'yan kaniwar da su. Shekaran jiya an kai taron tsaro cikin Kaduna, wallahi ko gayyata su ba a yi ba, saboda su a wurin su ba su da bambanci da bambaɗa, ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Amma wai akan waɗanda na zaka zo ka ci mutuncin ɗan uwanka abokin addini, wai ya taɓa Shehu Buba, Shehu Buba ne taɓa ba, danga ne taɓa. Muna roƙon Allah ya kare su, Allah ya kare su. Murtala Asa da yana huɗu yana maimaita sun san inda Turji yake. Akwai malami da an ka ɗauka na ɗariƙa sun ka sa shi cikin harka, an ka zo an ka yi zama da shi, duk duniya ta je shi, ya hito ya ce manya da an riƙe da kujerar tsaro sun ka gayyace su, su matasan malamai tare da waɗannan malaman, an ka ce abin da aka so su tahi su yi shine su wanke 'yan ta'adda, su ce ba 'yan ta'adda na ba. Su Bello Turji da hakashin mutane a wanke su a ce zalunta su an kai. Aikin da an ka ba su kenan a ce zalunta su an kai, bayan zalunta su an kai a ce kuma ka a yaƙe su. Don haka a kira wasu a ba su mukamai. Allah ya ji kan babban malami ba don ya mutu ba, shine wa Malam Bello Yabo, yana nan da rai ne bai mutu ba, yace wallahi kariya yan ta'adda na akai. Mi addalili? Yace don an neme shi wallahi shi taho ai kariya. Yace wallahi ko uba ne abai da gaskiya bai shiga wurin kariya ce. Ku zo ku kalubalance shi. Magana tana nan, don shi ma yayi addu'o'i yace waɗannan da annan suna ba yan ta'adda kariya, muna roƙon Allah ya tarwatsa su, kuma ku ce amin. Allah shi isan ma al'umma musulmi. Don haka Murtala Bello yana jira ko manzon Allah ya gama magana cikin hadisi ingantacce, hadisin Aisha. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin. In Allah na nufin alkhairi ga shugaba sai ya sanya mai wazirai majibinta ne waɗanda suke mutanen kirki, shine ja'ala lahu wazira sidqin. Inna siya zakarahu, in ya manta sai su tunatar da shi. Kuna fahimta? Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna sai su taimake shi. Kamar Bola Tinubu, sai wazirai ne su ce ka ji tsoron Allah, gashi dai ana samun yan matsala Benue, ka tahi ka ba da tallahi, ka tura matarka, an samu matsala Zamfara, an samu Sokoto, an samu Katsina, an samu ina, baka zuwa baka tura kowa, kuma kullun kashe mutane akai, kullun waɗanda ka ɗauka suna ta cewa za a yi za a yi, ga mutane na ana ta kare su kullun. Ja'ala lahu huwa in zakara anahu. Sai manzo Allah ya ce wa idza arada bihi ghayra zalika, in Allah na nuhin wani wannan da shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mai miyagun wazirai, irin waɗanda miyagun masu kabilanci, tunda suna hillani wasu yadda a yaƙi hillani ba. Don haka duk hanyar da za su bi sai sun, wallahi yana cikin muna huccin daga can arewacin Najeriya, tunda muna Hausa Fulani dole sai an kare ta'addancin Fulani. Wai abinda aka son a nuna, wai su Turji da hakashin mutane, wai hudan manoma na da makiyaya. Don Allah sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ku zo ku haɗa muna suwa an makiyaya, suwa an manoman da su Bello Turji ka haɗa da su. Su wallahi ƴan ta'addana kuma.
Na faɗa muku kowa ba su bari. Za su kashe mace, su kashe namiji, mace da ciki su farki cikinta su fitar da ɗa, wai a samu wani wai saboda rashin sanin Allah wai waɗannan zai kariya. To abin takaici, wai sai malamin yana cewa wai yayi gaba da gaba da Turji, wai har ya faɗa mai cikin ayyukan da suka yi akwai abin da ba daidai ba. To zo ka faɗa mana wani addinai kenan. Wai akwai abin da ba daidai ba. Shi yasa kun haga an zo wani taro, su ba su yarda da sa kai ba Najeriya, ko ba za su, to amma ku yarda ta'addanci Najeriya. Ba ku yarda da sa, don Allah mu sababar da sa kai. Abin da ya sababar da sa kai ta'addanci, in babu ta'addanci akwai maganar sa kai? Don haka kowa ya zama ɗan sa kai. Kira na ga mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto, duk wanda ya ga Bello Turji wallahi shi halbe shi. Duk wanda ya ce a bar Bello Turji ya taho shi yawo ya koma, ku ce shi kawo uwa te a yi abin da Bello Turji yawa uwayen mutane. Munan cikin masallaci, cikin masallaci yayi rabin ɗin mata. Kowa ya san mota su kutum da yara ƙanana da mata da maza ya kunna mata wuta. Kuma Turji ba tuba ya ce zai yi ba. Miya illa inda tuba zai yi, ya miƙa wuya ya dawo ƙarƙashin gwamnati. Sai a ce ni, sai a ce ya tuba ya bari, ai Allah yana iya gafartawa. Kun san ko lokacin da kuka ga wannan malamin faɗan ƙwairon Kaduna yana magana cewa wai ko baka yahe ba Allah zai yahe, wallahi ba Janar Buhari ya nuhi ba. Wa ya nuhi? Su Bello Turji ya nuhi. Shi dai tunda an kire shi an ce ga harka idanu ruhi ko baka yahe, to akwai raddul mazalim. Akwai raddul mazalim ko ka ki ko ka so. Kuma wallahi ni ba babu abin da ni hagudu. Ni abin da nika cewa Malam Nuhu Ribadu ka ƙara farashi 200,000 ba su taron guguwar Murtala Asada. Waɗanda da haka ba 200,000 ka ƙara musu ka kai su 500,000. Ko sa abin mamaki, ƙananan mallamai ciki 200,000, waɗanda adda jan wuya wai su a 300,000 kenan, sai sun yi shekara guda ba a ba su abin da aka ba ƴan ƙwallo guda ba. Kuma suna annan suna ko hamma bi mu maslaha al'umma, sai mu ce wallahi akara maka Allahu ƙarya haka. In maslaha al'umma, wallahi yau da an bar ba da kuɗin nan babu mai komawa taron nan. Babu mai komawa taron nan. In ko an ce haka, to a jaye maganar kuɗin. Muna roƙon Allah kuma sun don Allah shekaran jiya akwai wanda ni ambaci suna ne nace dan ta'addana? Akwai wanda ni ambaci suna ne? Ba ma sun ko taho ya jingina Shehu Buba da ta'addanci, ɗauku kaset ɗin ka nuna inda nace wani ɗan ta'addana. In kana son ka san waɗanda sun ka zarge shi, bincike gwamnatin Bauchi. Petition ta rubuta su kutun wurin DSS cewa tana zargi ne. In kana so sai in bijiro ma da abubuwan. Akwai magana? Muna roƙon Allah waɗannan azzaluman Allah ka kare su. Muna roƙon Allah waɗannan azzaluman, ya Allah, duk wanda ya hana a yaƙi 'yan ta'adda don ɗai shi yi musu mahita, Allah muna roƙon ka haɗa shi faɗa da su. Allah muna roƙon ka haɗa shi faɗa da su. Ya Allah, duk wanda ya sa an ka dakatar da 'yan sa kai Katsina don kar su kashe 'yan ta'adda, ya Allah ka jarabe shi da musiba. Ya Allah, duk wanda ya dakatar da mutanen da aka son su yaƙi 'yan ta'adda Zamfara, Allah ka jarabe da musiba. Ya Allah, duk wanda ya dakatar da waɗanda aka son su yaƙi 'yan ta'adda Sokoto, Allah ka jarabe da musiba. Ya Allah, waɗannan mutanen Allah ka kare su. Allah ka jarabe su da haɗarin jirgi. Allah ka sa duk inda mutum biyar sun ka taru tsoro suka ji. Akwai magana? Na soki Nuhu Ribadu. Alright, NSA zai ma, na rance da Allah ni ban raba NSA da takalmin da nika takawa ba. Wallahi na hijin tsoron takalmin. Ni ba wai a kama ni nika so ba, ni sun nika a halbe ni. Ku kuna tsammanin in ba don da wallahi wasu abubuwa ban buɗe suna, kuma insha Allah an kai inda za a buɗe. Kai, Allah ka ɗebe wa mallamin hwada albarka. Duk inda mallamin hwada yake, Allah ka ɗebe mai albarka. Na ambaci wani, duk wanda ya ce da shi ake, da shi ake. Don haka duk wanda kun ka je na kun hon baki, wallahi 200,000 na shi kariya. Waɗanda an masu hankali cikin su, waɗanda su dama su an sun ɗauka cewa gaskiya aka ni, suna duk wanda an ka tuntuɓa, kuna gani ga Murtala Asada yana martani, ce a mu gaskiyan magana inda addini na, amma dan ya soki Shehu Buba, Shehu Buba sahabi na. Ko haɗa ma Shehu Buba ya aje kujera in bai son a sokai. Ko haɗa ma Nuhu Ribadu ya aje kujera in bai son a sokai. Ya Allah, ga turu zan birni na, Allah ka kare su. Ya Allah ka kare su. Ya Allah ka kare su. Allah ka isan ma jami'an tsaron da suka tura ana kashewa. An kashe jami'in tsaro DSS da soja da police, wallahi faɗin adadin su. Ashe wai makirai duk wannan abin da aka yi, wai ashe wai sun san hanyar da suka bi su zo su gana da Turji. Sun ka wahalshe mu, mun kai ta maganganu, mu mun san inda Turji yake a taho. Ashe manyan banza, sai yanzu Allah ya tashi tona musu asiri. Allah ya ƙara tona muku asiri. Don haka kai mallam mai cewa Turji ya aje makamai, wallahi wannan magana ƙarya ta kai. Mai cewa Turji ya aje makamai ƙarya ta kai. Ga dalilai na, babu lokaci. Amma mutanen Shinkahi su yi hukunci. Yanzu haka 'yan garin Shinkahi suna hannun ɗan ta'adda Bello Turji. Suna hannun ɗan ta'adda Bello Turji, cikinsu akwai Maniru. Manirun nan da ake magana an kai kuɗin fansa, kuma wallahi Bello Turji ya riƙe shi. Kuna fahimta? Akwai Nura, an kai Fansa, wallahi Turji ya riƙe shi. Akwai Kabiru, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe shi. Akwai Muhammad, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe shi. Akwai Zainab, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe ta. Akwai Jimmai, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe ta. Wallahi duk waɗanga 'yan shinkahina. Wai kawai wani ya to ce muna mu wai suna girmama malama, suna girmama ka tun da ka ce ta'addanci 'yan sa kai sun hina su.
Kamar da yadda kuka kalli wayannan faifan bidiyon da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.
Da farko dai kun dai ji irin kalaman da wato shi karan kansa kasuwar goma ɗan bindigan yayi, wato Bello Turji Kacalla, akan dai maganan sulhu da dai sauran wasu abubuwa da dama. Kun dai ji irin yadda ya fito yana wasu maganganu, duk da cewa masu sauraro mun san cewa tabbas maganar kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla abin ya matuƙar gagarumin ba ku mamaki, duba da irin yadda a yanzu idan aka ga wani ya fito kafafen sada zumunta ana iya bibiyansa domin a kamo shi, amma kuma ga Turji ya jima da sauran 'yan bindiga sun jima suna yin bidiyoyi, kuma har yanzu dai ba a je an kamo su ba, kuma har yanzu dai suna ci gaba ne da gudanar da bidiyoyin ba tare da suna jin tsoron kowa ba. Sannan kuma kazalika dai kun dai ji irin kalaman da wato malamin addinin musuluncin nan yayi, wato Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto. Kun dai ji irin kalaman da yayi akan lamarin ta'addanci da ya jima yana addabar arewacin Najeriya, da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Kun dai ji yadda shehin malamin ya fito ya yi martani akan cewa babu wata magana akan cewa na sulhu da kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla. In ba ku manta ba dai a bidiyon da muka ɗauro muku a ƙarƙashin wannan tasha tamu, kun dai ji yadda fitaccen jagoran 'yan ta'adda na yankin arewa maso yammacin Najeriya wato Bello Turji Kacalla ya dai bayyana akan cewa a shirye yake domin su yi sulhu. Sannan kuma sai kuma ka ji wato malamin na Asada Sunna, to Sheikh Musa Asadus Sunnah, shi kuma da ya fito ya bayyana akan cewa Bello Turji fa ya sako wasu mutum 32 da ya garkuwa da su, sannan kuma a shirye yake domin ya miƙa wuya. Kamar yadda suka yi ganawar sulhu da wasu malaman musulunci a dajin Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafi. Sheikh Musa Yusuf, wanda aka fi sani da Asadus Sunnah ne ya bayyana haka a cikin wani faifan bidiyo inda ya fito yana wasu maganganu akan cewa a shirye suke, kuma kazalika 'yan bindiga sun bayyana akan cewa a shirye suke domin dai a zo a zauna a yi sulhu da su. Kamar yadda Sheikh Asadus Sunnah ya ce, tuni jama'a sun fara koma gonakinsu a yankin Shinkafi ba tare da tsoron sace su ba. Yana mai cewa malamai na ci gaba da shawo kan kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla domin dai ya rungumi zaman lafiya gaba ɗaya. Sai dai ya ce ba su buƙaci ya mika dukkan makamansa ba domin kada ya sanya wasu abokan gabansa wanda suka ƙi amincewa su miƙa wuya su je su kai masa mummunar farmaki. To, wani al'amari dai sai dai mu ce kawai Allah ya kawo mana mafita a ƙasarmu ta Najeriya, domin fa matsalan ta'addancin 'yan bindiga kusan kullum dai abin ƙara girmama yake yi, duk da mun san cewa al'ummar Najeriya ne dai suka rasa irin guraren da za su saka kansu sakamakon irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake. Sai dai kuma haka zalika dai ɗaruruwan mazauna ƙauyuka 30 ne a Zamfara su gudanar da zanga-zanga don nuna fushinsu kan hararen da 'yan ta'adda ƙayan baya suke yawan kai musu. Ɗaruruwan mazauna ƙauyuka 30 a gundumomin Ɗan Isa da Kagara, ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, jihar Zamfara sun gudanar da zanga-zanga. Mazauna ƙauyukan sun mamaye titunan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a ranar Talata don nuna fushinsu kan ƙaruwar ayyukan 'yan ta'adda a yankunansu na jihar Zamfara. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa mata da ƙananan yara ne mafi akasari waɗanda suka gudanar da zanga-zangar a birnin Gusau. Rahoton ya ce masu zanga-zangar sun riƙa jerin gwano a titunan Gusau ɗauke da kwalaye da aka rubuta saƙonni daban-daban a kansu. A jikin wasu kwalayen an rubuta: "Muna buƙatar zaman lafiya a ƙauyukan Ƙauran Namoda, muna roƙon gwamna Dauda Lawal da Matawalle su cece mu, da kuma ana kashe mutanenmu kullum." Ɗaya daga cikin masu zanga-zanga wanda ake kira da suna Lawan Kamilu daga gundumar Ɗan Isa ya yi magana da manema labarai a gaban gidan gwamnatin jihar Gusau, inda Lawan Kamilu ya ce sun shirya zanga-zangar ne domin mika kokensu ga gwamnati biyo bayan shekarun da suka kwashe suna fuskantar hare-haren 'yan bindiga na masu garkuwa da mutane da kuma barayin shanu. Inda ya ce, "Mun fito ne daga ƙauyuka 30, mafi akasarinmu a nan mata ne da yara, saboda yawan mazajen garuruwan an kashe su ko 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu. Shi yasa dai ba ku ga manya a cikinmu ba, sakamakon wasu manyan da an kashe su, wasu kuma an yi garkuwa da su. Shi yasa dai muka fito muna kokenmu ga gwamnati. Mun sayar da gonakinmu da duk wasu kadarori da muka mallaka domin biyan kuɗin fansar 'yan uwanmu da aka yi garkuwa da su. Wasu an sako sun da gida, wasu kuma an kashe mana su. Mun rasa yadda za mu sa kanmu. Shi yasa dai muke kira ga gwamnati da a dube mu da idon rahama a agaza mana."
A shiga al'amarinmu, a kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da ya jima yana addabar mu. A daidai lokacin da dai 'yan bindigan malaman suke ganin cewa ya dace a zo a yi sulhu da 'yan bindiga, sai kuma ga 'yan gari sun fito suna koke-koke akan irin halin kunci da 'yan bindiga suke ci gaba da jefa su a ciki.